Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Yanzu taskar Kannywood take amo, duka mako sabon fim sukan sako dan nishaɗi, al'ada suke aro sun ka haska dan kukuyi ta karuwa.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood, shiri wanda yake kawo muku ƙayataccen shirye-shirye na fina-finai masu faɗakarwa, ilmantarwa kuma da nishaɗantarwa. Haka zalika yake ba da dama wajen gayyato muku fitattun jarumai maza da mata, masu shirya fina-finai, masu ba da umarni, masu ɗaukan kyamara, masu ɗaukan sauti da dai sauransu. Hakan shirin kuma bai tsaya a nan ba, ya sake ba da dama wajen inda za ku aiko da tambayoyinku a farfajiyar sada zumunta ta inda za ku aika su kai tsaye, mu kuma a cikin wannan shiri mu karanta mu bayar. A wannan shiri za mu je gurin 'yar uwa abokiyar aiki Amina domin jin me dandalinta yake ɗauke da shi a wannan mako.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama
Na gode Aminu Sharif. Sunana Amina Aminu kamar yadda kuka sani, kuma ni ce zan gabatar da wannan dandali a shirin Taskar Kannywood. Shirin Taskar Kannywood shiri ne da muke kawo muku a kowane mako inda muke nuna muku fina-finai masu ƙayatarwa daga kamfanin Abnur Entertainment. A wannan mako, kamar yadda muka saba, za mu kalli fim Zama da Zargi.
Taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Masu kallo sun buɗe ido biyu, ba su fashin kallon mai ya faru du sun ga hoto ga sauti yana raɗau, su yi ta message kullum su yi ta godiya, ba su kewa in taska tana kusa.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Wanga taska ta shirya shiri ƙwarai ta ba ku dama a duk mako idan dare ku kalli sabon fim movie suke kadai, in ya kare sati mai zuwa kuma za su kawo sabo ba irin shi ba.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
A ranar da ta kammala NCE ɗinta, na furta mata kalmar "I love you", kuma ta bani ansa daidai da abin da na furta mata. Tun daga wannan ranar ba komai tsakana da ita face soyayya da ƙauna. Ba ta taɓa ɓata min rai ba, ban taɓa ɓata mata ba. Ba kowa ba ce wannan face matata, ga tana a gabana muna zaune muna hira tana goge min kayan bacci na.
Da a ce dukkan namiji irinka ne, Da babu kalmar baƙin ciki a gidan aure. Da gidan aure ya zama tamkar aljannar duniya. Da ba wata 'ya mace da za ta bar gidan mijinta.
Shi yasa duk sanda na zauna da ke ina hira, irin waɗannan kalaman naki suke sa ni nake jin daɗi a cikin zuciyana. Suna ɗebe min kewa duk wani abu a cikin zuciyana wanda ko yunwa ba sa bari na in ji. Ina son ki, ina ƙaunar ki matata. Ya zama dole in ɗauki mataki akan wannan wahalar da kike kullum kina shiga kicin kina aikace aikace.
Ko?
Shi yasa nake shirin ɗaukan mataki.
Mataki kuma? Wani irin mataki?
Ina ga kwangila zan baki ki nemo min yarinya mai kyau mai hankali, ko kuma ki bari in nemo da kaina wacce zan aura, sai ku zama ku biyu. Kin ga ba kullum za ki dinga shigowa kicin kina aikace aikace ba, za ki dinga samun lokacin hutawa ko?
Aure kuma? Ai ko mafalki ka kuskura kai irin wannan mafalkin. Balantana zahiri. Ai kai da aure har abada sai dai in bayan raina.
Me yasa ba kya son kishiya?
Saboda soyayyar da nake ma ba zan iya tarayya da wata ƴa mace ba.
To shi kenan, saki fuska ki, wasa nake miki. Ai ni ba zan gaya miki. Ai da ana auren rabin mace ma, da rabin mace zan aura. Ina da ke ɗin nan, wacce mace kuma zan aura? Kyakkyawar mace irin ki ɗin nan gashi ba kya canja, kullum kina na yanda kike. Wasa nake miki, yi dariya, kwantar da hankalinki matana. A duk wani ɗanɗano in dai ba naki ba ne, sai dai kurin in ci sa da haƙuri.
Da a ce kalaman da kake mun rubuta su ake, da yanzu an buɗe littafi mai shafi 1000.
To kuma in gaya miki ba, a duk kalaman da na tara su a cikin kashi 1000 ko kashi ɗaya ban faɗa miki ba har yau.
Yau tsawon shekara 5 muna tare da kai, amma baka taɓa ɓata min rai ba. Kullum sai cikin sa nishaɗi kake da kyautatawa da ƙaunar juna. To me zan nema da ya wuce wannan?
Abin da kike mun dole ne ma in saki a cikin farin ciki. A ni ma ai duk duniya ba yake sani a cikin nishaɗi da farin ciki in ba ke ba. Nafisa, ina son ki, ina ƙaunar ki har cikin raina. Wallahi gani nake kamar yau muka aure. Kullum in na kalle ki ina ganin kamar yau na aure ki. Ina son ki.
Ma ina ƙaunar ka.
Sa. Ta. Ke kuma ke ita mai za a ɗaukan mata? Ko oke an ɗaukan mata wannan chocolate ɗinta ba? Ko wani abu kuma? Yawwa, to Kings mai kawo in riƙe.
Abban Islam, ga biyan kuɗi ga ɗaukan kaya, ne ya kamata na ɗau wannan gaskiya.
To ai aiki na ne, tun ga har ni zan biya kuɗi kuma dole in ɗauki kayan ba ni. Ba na so ki sha wahala. Ba ruwanki.
Tabbas na daɗe da goge kalmar nan da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba ne a cikin zuciyata. Kuma na daɗe da goge kalmar nan da ake cewa namiji ƙanin ajali ne a cikin ƙwaƙwalwata. Shekara 5 muna tare da shi cikin farin ciki da ƙaunar juna. Ban taɓa fuskantar baƙin ciki a cikin gidan nan ba.
Nafisat, kin kulle idanunki ne kawai daga ganin laifin baban Islam. Amma babu wani namiji wanda yake tsabtataccen namiji. Maza ba su da wani aboki da ya wuce shaiɗan. Kaso 99.9 na maza yanzu sai a hankali.
Na daɗe da jin wannan kalmar a bakin mata tun kafin in yi aure. Har ina fargaban shigowa, amma da na shigo sai na ga akasin haka. Sai na ga mijina tamkar ya fi kowane namiji.
Ya fi iyayena ta ɓangaren ƙauna da soyayya da kuma kyautatawa. Don haka ke ma ki canza tunani, Mansura.
Ba za ki gane ba tunda kin zama 'yar daɗin miji har kina ganin mijinki ya fi iyayenki. Amma dai a jure zuwa rafi, wata rana tilo zai fashe.
Rashin sani ya fi dare duhu, Mansura. Ban san ta yadda zan fahimtar da ke ki fahimta ba. Amma ina son in tabbatar miki da cewa mijina yana sona kuma yana ƙaunata.
Hello, my love.
Ubanki ne, my love. Shegiya tsinanniya mai bin mazan mutane, la'ananniya karuwa.
Ko ban tambaya ba na san Nafisa ce.
Na rantse da Allah idan baki fita sabgan mijina ba, wallahi sai na yi sanadiyyar fitar da ke daga duniyan nan.
Da mijinki kike da iko ba ni ba. Idan kin isa ki fitar da shi daga sabgata. Roƙona yake yi na karɓi soyayyarsa.
Ki bani adres ɗin gidanku ki ga in ban zo yanzu na fitar da ke daga cikin rayuwar shi ba. Shegiya tsinanniya, saboda na ga iyayenki ba su miki tarbiyya ba. Tsinanniya kawai, la'ananniya karuwa, ballagaza.
Nafisa.
Kar ka matso kusa da ni. Kar ka matso kusa da ni, azzalumi mai yaudari. Ban san haka kake ba.
Nafisa, ba a gyara barna da barna fa. Ki bari, ki ban waya na, ki zauna mai magana. Za mu magana da ke, ki zauna ki natsi mai magana da ke.
Tur da rashin gaskiyarka. Wannan ita ce tarin laifukan da kake ɓoyewa. Kuma wallahi daga wannan an gama.
A'a, tsaya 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 Nafisa, tsaya tsaya da Allah. Sorry, plumber.
Zama da zargi, zama da zargi.
Plumber.
Nafisa, kina da sassafe haka kika fito falo kuma gashi ba ma kallo kike ba. Me kika dafa mana ne da safen nan? Nafisa? Subhanallahi, lafiya me ya faru kika zo kika zauna da safen nan kina kuka? Me ya faru da ke kike kuka ne?
Rufe min baki. Munafiki azzalimi. Macuci, duk abin da kake ɓoye min Allah ya tona maka asiri.
Me na miki? Me na yi? Me na yi, Nafisa? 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 Nafisa, me na miki? Tashi ki zo ki ga me na miki.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Ni fa
Gaba ɗaya kuɗin da yake cikin akawun ɗina na tattara na sai wannan kwais ɗin.
Kai ma kana mining ne?
Ke ma kina nufin kin san harkar nan?
Kin yi daidai.
Na rasa dalilin da yasa su baba ba sa son ka wallahi.
Masu gidan rana za su bi mana da su ta laluma ko ta duk halin da ake ciki.
Dalla wayan sayan daloli ne muke so ku canja mana?
In dai harka ce ta samun kuɗi, to kowace iri ce mu muna yi.
Ko me? Hajiya canji ne?
Muna canza kuɗin China, kuɗin America, kuɗi har da na Iraki.
Naira zuwa dala, dala zuwa naira, ko yen na ƙasar China.
Ina son zaka bi ni zuwa safe sai in sallame ka in ɗauko ka in ma kawo ka nan aje ka in baka son ka zo kai kaɗai.
Wayannan mutane da kake gani barayi ne suke neman su wa Alhaji Gali na Allah ƙwace da tsakar rana.
Kawai sun ga dala a hannuna ne suke ƙoƙarin su ƙwace, lalle lalle sai sun min canji.
Gidadawa ne amma wallahi ba barayi ba ne.
Mu kuɗi muka fito mu yi na gasken gaske ba kuɗin wasa ba.
Kai!
Kai! Jama'a ku tare ku tare! Kam garinmu alhaza ake kiran mu, ba mai iya faɗa sunan mu daga dangi har mutanen gari.
Wai yaushe garin nan ya ɓaci da matasa marasa kunya haka?
Sati 2 da suka wuce baya na rantsa da girman Allah mun fika kuɗi.
Anya ko ba mahaukata ba ne?
Kawai kuɗi suke so su yi ko ta halin kaka.
Ilu.
Saude?
Abin da nake gani da gaske ne, idanuwa na suna gane mu?
Ni ne.
Ah, mu ne dai ko?
Na dawo da uwar kuɗi na kaf garin nan babu wanda ya kai ni kuɗi.
Na gode sosai Ilu, Allah ya bar min kai.
Yanda abinci ya ba mu wahala a baya, za mu rama. Don haka daga yau na saka dokar ta ɓaci akan tukwanen gidan nan.
Ɗanku ya tafi nema ya kuma dawo an samu.
Alhaji Ilu. Ban ga ta zama ba, dole sai na yi rigakafi.
Kai da wa?
Abu ne ya tsaya mun a wuya.
Mugu mahasadi.
Za mu ɗauki mataki a kanku da iyayenku gaba ɗaya, za mu ladabtar da ku.
Ba Allah.
Ga wannan.
Allah ya muku albarka.
Da ƙarfin arzikin nan da Allah ya muku, dan Allah da Annabi a taimake ni a siyo min zuciyarta nima.
Kanka ake ji.
Ba ku da ko sisi ku ce sai kun yi soyayya. Haba baba, ai bai kamata ku dinga alola da butan yara ba.
Kar ka shiga mu mota da takalmi. Kar ka shiga mu mota da takalmi. Wanda fa ƙauyen ne wannan zai zo ƙofar gidan mutane sanyin safiya yana tawa mutane ihu haka. Mayun kuɗi kawai gashi nan.
Girma ya faɗi.
Waye girman nashi zai zube? Ni ke gaya haka?
Ah to shikenan dai sai kuma ga ta faɗi.
Duk mutumin da ba zai yake da arziki, shi ba zai barka ka yi arziki ba, to babu amfanin mu'amala. Ah, to sai mun mutu tukuna ka kawo shinkafa gidanmu.
Zafin Nema zai fara zuwa muku a ranar Laraba 28 ga watan da muke ciki a YouTube channel ɗinmu mai suna Sadiq Sani Sadiq da misalin ƙarfe 8 na dare da kuma Saira Movies TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Assalamu alaikum.
Salam.
Sa, ina kwana.
An tashi lafiya.
Gani.
Lala kafin ka je wurin Mubarak ɗin nan ko? Ka je ka fara an min breakfast in ci lala. In ka je ka an min breakfast da so ka je ka ce baka waya ka kawo mu.
Ta.
Zama da zargi, zama da zargi. Ki daina zargi ki addu'ar Rabbana ya kare. Kiwa miji fatan kairi kin ga sai ya hore.
Ah, ina Nafisa? Nafisa me haka ne?
Abin da idan ka ya gane maka.
Haba Nafisa, ina so ki sani wa'annan abubuwan da yake ba daidai ba ne fa. Ba daidai ba ne.
Kai abin da kake daidai ne? Kai har kana da bakin ce ma wani abin da yake ba daidai ba ne?
Ni dai mijinki ne, kuma duk wata kalmar da zaki jingina ni da ita, ke ma kina cikin wannan kalma.
Kai duk abin da kake kazata ban sani ba? Duk bin matan da kake a waje kazata ban sani ba? To Allah ya tona maka asiri.
Ba laifinki ba ne. Kina da damar da zaki faɗa min haka saboda na yadda mai ki dinga ɗaukan wayata kina duba. To ina so ki sani namiji zai iya mu'amala da mace, zai iya magana da wata mace su magana. Ba haramun ba ne a wurin shi, amma ke da kike matsayin matana ba ki da wannan damar da zaki magana da wani namiji.
Kai maƙaryaci ne. Kai maƙaryaci ne, munafiki azzalimi.
Haba Nafisa. Nafisa. Nafisa.
Nafisa. Yanzu dan Allah daidai ne kina mata na ina miki magana kuɗin ki taho ki tafi ki ƙyale ni. Me yasa ba ka sa ma zuciyarki ruwan sanyi ne? Eh, ki haƙuri mana. Ba daidai ba ne a ce mata da miji kullum muna zaune a cikin gida ba mu da aikin yi sai faɗa kaca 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 ka ce wasu kaji. Haba da Allah. Ki dinga yin haƙuri. Ina abinci na yake?
Ban da lokacin yi maka girki.
Ina mijinki saboda Allah.
A halin yanzu zuciyata tana raya min in sa maka guba a abinci ka cika mutu, don haka kakka tilasta mu.
Yanzu har tsananin baƙin kishin naki ya kai haka?
Fiye da haka ma.
Shikenan Allah ya sau. Mun yi magana da Ahmad ya ce mun zai dawo daga Malaysia gobe. Idan ya dawo zai zo nan gidan. Da Allah ina roƙon ki, da Allah bana so ya san wani abu yana faruwa tsakanina da ke. Saboda ba daidai ba ne a ce ya san ni da matana muna da wani damuwa. Da Allah ina so in ya zo lafiya ya bar gidan nan lafiya da Allah kin ji? Please ki haƙuri mana babe dan Allah. Bana so kina fushi haka.
Ni ina ganin rabona da wannan gidan fa tun sanda muka zo siyan baki.
Gaskiya rabonka da gidan nan tun lokacin.
Ba ma gidan da baka ce kasanan dai.
Gaskiya rabon shi da nan ƙasa.
Kuma sani ba. Kai, mutumina ka ga yadda kake wani bulbul kuwa?
Awa.
Gaskiya wannan yariyan tana ƙoƙari. Sai wani fresh kawai kake yi.
Tsaya, ka tsaya kai kai aure. Ka tsaya kai kai aure, ka tsaya kana wasa mutumina.
Maganar sa fa haka take. Ya kamata a ce kafin ka koma ya gaya maka muhimmancin aure. Ko kai ma za ka samu ka shigo daga ciki.
Gori ma za a mai kenan.
A to ai gaskiya ne.
To yanzu abin da za a yi bari in shiga ciki in je in faɗa mata mu fito ku gaggaisa mu ci abinci daga nan sai mu ɗaura ko?
Wannan gaskiya ne.
Hakan ta yi mutumina.
Yawo. Salamu alaikum. Kuna nan da mutum ne ana buga game ke. Ga nan na zo ni da mutane.
Au sun zo?
An gama musu girkin ko? To mu je mu na sai ki sabin ɗin sai ku kai sa ku ɗan gaggaisa ko ya?
A'a, ku je ku ci, in kuka ci abinci kuka huta daga baya na zo sai mu gaisa.
Shi kenan. Da abin da kika ce kin san haka za a yi. Ba na ja. Mutum ne na. Bari mu je mu ci abincin to.
Sun wani abu muna gama wannan nan da wata ɗaya zan ga cewa.
Ai kai tuntuni abin da ake gaya maka kenan.
To ya ne?
Ba mutum ya.
Lafiya lau.
Na same ta tana ɗan koya ma yarinya wasu abubuwa ne tana ɗan uzuri kaɗan. To mu je mu ci abincin ya so in mun gama cin abinci sai ta fito sai a gaisa sosai.
Ok. Wannan ma daidai ne, ni daman inda ɓangaren abinci ne.
Mu je mu ci. Allah? To mu je.
Allah wato.
Ko ya kamata mu yi wannan magana?
A da kai da baka san daraja gaskiya ne.
Bismillah ku zazzauna ku zazzauna.
Dole ne su yi faɗa.
Ka ce mutumin.
Abokina zo ka zauna.
Ka ce za yi.
Zauna a nan Aziz.
Ka ce dai mutumin. Lafiya lau kenan.
Kai, to shi ke yanzu bismillah a fara zuba abinci. Bismillah, a ci abinci, a ci abinci, a ci abinci. A ci abinci, a ci abinci.
Daman kai hannu kake sai ka fara ci.
Bismillah, bismillah.
A'a, kamar miya me yake faruwa? Ga abin da yake faruwa na a cikin flask?
Kudi a flax? No, no. A'a.
To duk yadda aka yi akwai matsala a gidan nan.
Ba ƙarami ma ba, babba.
Ni za ki tozarta a gaban abokanai na? Wannan wani irin rashin daraja ne, wani irin rashin tarbiyya ne a wurinki.
Kai har kana da bakin magana akan tarbiyya, kai da kake zuwa kana bin wasu mata waje?
Okay. Zargina ma kike yi?
Ya wuce zargi. Saboda har wata namba na gani mai suna Fulamba a cikin wayanka cikin 'yan matanka. Me yasa baka kai su can gurinta ta dafa musu abincin ba?
Shikenan. Ki ci gaba. Ki ci gaba da yin abin da ranki yake so, kin ji ko? Ki ci gaba. Ni ma zan zo in zo lokacin da ni ma zan yi abin da raina yake so kuma bayan da zaki da ni. Ki ci gaba. Allah ya baki sa'a. Ci gaba.
Abin da ni dai ya ban mamaki.
Akwai ban mamaki gaskiya.
Allah dai kyauta.
Amin ya rabi. Oh, ga mutum.
Ahmed, Allah ka mu je restaurant mu ci abinci.
Suraj, kaɗan kira ta mana mai magana ko?
Baka da mu. Masu na kira ta ba. Mu je kuna.
Ahmad, mu tafi.
Cikin je kawai tunda dai abun kai kasance.
Mu je, mu je, mu je.
Zama da zargi, zama da zargi, zama da zargi,
Ina za ka je?
Ina ruwanki?
Ban gane ina ruwana ba.
Ah, to da in zan fita faɗa miki nake inda zan je?
To ai da da yanzu ba ɗaya ba ne. Saboda ba Surat ɗin da na sani a da ba ne a yanzu.
Ke kika canza shi ya koma haka?
Kai ka buƙaci in canza ka a haka. Baka fa faɗa min inda za ka je ba.
Ba buƙatar haka.
Zama da zargi, zama da zargi, zama da zargi, zama da zargi.
Ok, ka shigo? Eh, yanzu nake kammala shirya ta. Eh, ka shigo ciki.
Zama da zargi, zama da zargi, zama da zargi,
Akwai kuɗin makaranta da ba a biya ba, da kuma kuɗin littattafai.
zama da zargi.
Shikenan, ina da account number ɗinsu zan tura musu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A kwana sa. Na kwana.
To, sai kin dawo mama na. Nafisa. Dan Allah ke yanzu irin wannan rayuwar da muke a cikin nan gidan yana miki daɗi? Yanzu haka da muke yana miki daidai?
Duk wanda ya aikata son ransa, kada ya yi ƙorafi idan ya ga abin da ba daidai ba.
Da ma ki koma irin Nafisa ta da na sani da tun farko wallahi.
Ka riga ka kashe ta da hannayenka.
Hello?
Sa, baƙin nan fa suna hanya sun kusa ƙarasowa.
Ah, to alhamdulillah. An samu hotel ɗin?
Eh, an samu tun jiya da daddare.
Ok, an kama hotel ɗin ko? Wani hotel?
Blue Hotel aka kama.
Ok, to shikenan idan suka ƙara so ka kai su can in suka ci abinci suka huta, so sai ka ɗauko su ka kawo su nan office ba. Ni ma ina gida yanzu ina hanya zan zo office kenan.
Ok sa, na gode.
Sai ma ɗa office. To sai sun zo.
Ashe dama hotel kake zuwa?
Eh, hotel nake zuwa.
Halayenka da kake ɓoyewa kullum sai ƙara bayyana suke yi.
Zuwa hotel laifi ne?
Babba ma kuwa, duk iskancin da kuke ba a can kuke zuwa kuna yin sa ba?
Kar a ce kima dai kina cikin miliyoyin mutane da suke ma hotel mummunan fahimta. To bari ki ji. Hotel an gina sa ne akan abubuwa guda uku. Duk mutanen da suke zuwa wani gari ba su da inda za su sauka, hotel za su je su kama. Abu na biyu kuma shine duk mutumin da yake so ya keɓe kansa domin yin wani aiki wanda kuma baya son hayaniyar mutane da sauransu, kuma yana son tsayayyen wuta a wurin, kin ga dole ya tafi hotel. Duk wani aiki da gwamnati za su yi, wani tarurruka da ya shafi gwamnati da ƙungiyoyi, hotel ake zuwa saboda nan ne kaɗai ba hayaniya ba wani tashin hankali. Ke bari ma in gaya miki, da ke gani harami muna zuwa Saudiya ni da ke, a ina muke sauka? A hotel muke sauka. In mutum zai aikata laifi ba sai ya je hotel ba, a sauran gidansa sai ya aikata. Ga kuɗin nan na ajiye miki, ba na hanya miki.
Aikin banza, dube shi kamar wani mutumin arziki. Sani.
Hajiya.
Ba makarantar su Islam za ka kai ni.
Ya za mu je?
Ka kai ni ofis ɗin babanta ta kwana.
An gama, Hajiya.
Da zargi tabbas yana kashe aure. Yawaita zargi ke
Don Allah ina son ganin ciyaman ne.
Kai haƙuri, yana ganawa da baki, sai dai zuwa anjima.
Kamar yaushe kenan?
Kamar daga nan zuwa yamma. Barkanki da zuwa.
Yana ina?
Yana ganawa da baki. Ranki shi daɗe, ko za miki iso?
Dakata munafuka. Da ku ne ake haɗa baki ana cin amanar mu. Shegiya tsinanniya. Allah ya tsine miki albarka.
To kamar yadda muka yi magana, za mu zuba miliyan 10 a mataki.
Ke me shigo da ke nan wurin? Ki fita ki fice daga nan wurin, muna tattaunawa da mutane. Please, I'm sorry for interruption.
No, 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 it's okay. Daga baya sai mu zo mu zauna mu tattauna yadda payment ɗin zai kasance da kuma yadda aikin zai tabbata.
Ba damuwa, yanzu na tabbatar da cewa you going through our proposals.
Babu damuwa. Ina ganin kamar sai mu zauna next week ko?
Na gode sosai.
Yeah. Next week is okay?
Zama da zargi, zama da zargi, zama da zargi, zama da zargi.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, Ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Baban Nura. Yau aikin ya biyo ta gida. An buɗe wannan ƙayataccen kanti wanda yake ɗauke da takalma da jikunkuna, dogayen riguna na maza da mata, mayafai da takalman maza. Wannan katafaren kanti an masa laƙani da Hajiya Rahila Collection. Mrs. Baban Nura, ina nufin mai ɗaki na ke, ina 'yan birni 'yan kwalisa manyan hajiyoyi. Da ku garzayo wannan kanti.
Ina 'yan Kamaru, Chadi, Nijar, Mali da dai sauransu. Muna harkar online. Ka sai kayan mu a kai ma a duk inda kake a faɗin duniya. Hajiya Rahila Collection Mrs. Baban Nura. Kayan mu ga sauƙi ga quality.
Hajiya Rahila Collection gashi sabo. Kantin atamfa da takalma ku kwashi kaya.
Batu ake na takalman mata da cakunkuna na 'yan birni 'yan kwalisa, dogayen riguna, mayafai na zamani. Sunana Baban Nura. Duk wannan kaya da na ambata, idan kana so ka samu ingantattu kuma masu kyau da quality, sai aka tafaran kantin Hajiya Rahila Collection. Sabon kanti ne da aka buɗe shi da yake makare da wa'annan kayayyaki da na ambata. Kuma muna harkar online, ku sai kayan mu mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu muna nan a Mai Dan Wake Plaza, Rijiyar Lemo, titin 'yan Babura, kanti mai lamba 14 a Kanon Dabo, Nigeria. A kira wannan lambobi domin kasuwanci katafaren kantin Hajiya Rahila Collection.
Hajiya Rahila Collection gashi sabo.
Nafisa! Nafisa!
Sunana ne, faɗi da kyau ka ƙara faɗa.
Ashe ke mahaukaciya ce? Ashe duk rashin hankalinki da nake tunani ya wuce tsammani na?
Duk mutumin da ba shi da gaskiya ya zama dole a sa ƙwaƙwaran bincike a kansa.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya. Ke ɗauka kullum wata mace shine laifi? To bari in gaya miki, ni namiji Allah ya ban daman ban da ke in ƙaro mace ɗaya, biyu, uku in kawo su cikin nan gidan. Kuma da kawo su cikin nan gidan ladan Allah zai dinga rubuta min, ba laifi ba ne.
Oke, wato har ma alfahari kake da laifinka.
Idan kin ɗauki kulle wata mace ba ke ban laifi ne, to shikenan na yi ɗin tun ga ba tsoron ki nake ji ba.
Ni ma ba tsoronka nake ji ba. Wallahi kuma ba wata mace da ta isa ta shigo cikin gidan nan.
Saboda gidanki ne ko? Ko? Je ki gaya min bulo nawa kika kawo aka gina nan gidan. Ki gaya min buhun siminti nawa kika siya. Ke nawa kika siya filin da aka gina nan gidan ma?
Gori za ka mun?
An yi miki gorin. Saboda ke na lura in ba haka ake miki ba, ba zama da ke daidai za a yi ba. Ina ta binki hankali, ina ta binki hankali, kin ki fahimta na.
Wallahi Suraj, ka bani mamaki kuma ka bani kunya. Ban yi tunanin haka kake ba. Na yi nadamin auren ka, manemin mata kawai.
To tun ga kin yi nadama aure na, ai ba ɗore miki kafa akai ba, yake fitar daga cikin gidan ba. Ai ba ɗore ki, akwai wanda ya ɗore ki ne?
Kai ka ɗaure ni. Kai ka ɗaure ni da igiyar aurenka. Amma in ka isa yanzu ka kwance igiyar aurenka ga in zan zauna a gidanka.
Wancan banza.
Wallahi sai ka sake ni.
Sakan mu rigata.
Ba zan saki ba sai ka sake ni wallahi, ko kuma ka ga bala'in da baka taɓa gani ba.
Ni ke faɗa ma wannan magana?
Eh, na faɗa.
To shikenan, na sake ki saki ɗaya.
Ka sake ni.
Ba abin da kika tambaya ba kenan yanzu? Ke kika tambaya haka yanzu ai.
Ka sake ni.
Zama da zargi, zama da zargi, zama da zargi, zama da zargi.
Ka sake ni. Wallahi ka cuce ni. Ka ci amanata. Ka cuce ni, Allah ya isa tsakanina da kai. Wallahi ka cuce ni. Na bincika wayan shi ne na ga ko yana mu'amala da matan banza. Na yi hakan ne saboda in ga ingancinsa a matsayinsa na mijina.
Tabbas kin aikata babban kuskure wanda ko addinin Musulunci ana wayar da kan mu'minai akan kada su tsananta bincike akan abokan zamansu. Bincike irin wannan ya haramta a Musulunci, kuma na san mijinki yana son ki kuma yana ƙaunarki, wanda duk wasu hakkokinki yana saukewa 100%. Kuna cikin wannan farin cikin, idan shaiɗan ya so ya ruguza muku wannan farin cikin, sai ya raya muku ku binciki wayar mijinku ko mata, wanda ba zai haifar da sakamako mai kyau ba. Ba miji da mata ba, ko ma aboki da aboki, to balle miji da mata wanda yake har abada ake buƙatar zamanku. Duk mutumin da yake ɓoye wani abu na saɓo da baya son mutane su sani, Ai kuskure ne ka ce sai ka ɗauko ka yaɗa wa duniya. To yanzu me ya faru?
Ya sake ni saki ɗaya.
To yanzu binciken wayar gyara miki aure yayi ko ɓatawa?
Lalata.
To menene ribarki?
Babu.
Kin gani? Shi kuma shaiɗan ya samu ribar lalata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da taimakonki. Kin taya shaiɗan aiki. Ya yaƙi abin da annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta. Da tunanin abu mai kyau kika yi. Ni na tabbata mijinki mutumin kirki ne. Kuma ke ko ke aka bi diddigin rayuwarki sai an samu wani abu mara kyau. Saboda haka ina mai ba mu shawara mu mai da hankali akan soyayya mai kyau da zaman lafiya fiye da ƙoƙarin nemo laifin juna. Hakan zai kawo lalacewar komai a cikin rayuwarmu.
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, kun san dai zama in har akwai zargi a ciki to akwai matsala, amma ba da ni za a ji wannan zancen ba. Yanzu zan miƙa mu zuwa gun abokin aikina don mu ji yadda za ta kaya tsakanin shi da babban baƙonmu na mako.
Za ku gana da taurarin arewa kaf, jaruman nan da ke nisan ku ga sunan.
Masu kallo na gida da na ɗakin ɗaukan shirye-shirye, yau ga babban baƙonmu mun ɗauki huta, ɗaya daga cikin wanda suka taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shiri na Zama da Zargi, wato Nafisa. Nafisa matar Siraju. Nafisa, barka da zuwa.
Barka dai.
Masha Allahu. Tun farko ya kika ji wannan labari na Zama da Zargi lokacin da aka baki aka ce ga rawar da zaki taka, wani darasi kike ganin yana ɗauke da shi?
Eh, gaskiya lokacin da aka bani na ji daɗi sosai, kuma darasin da yake ɗauke da shi darasi ne na irin mata ne da mijinta. To irin wannan kishin ne dai na mata. Mace tana zargin mijinta kuma abin da bai aikata ba, kawai rashin fahimta ne dai na zamantakewar aure.
To irin wannan al'amari na zargi ya rusa aure da yawa, ya lalata aure, ya kawo ɓacin dangi da abubuwa dai da dama wanda babu daɗi. Macen ta zargi namiji, namijin yana zargin matarsa shi ma haka. Ya kike ganin zamantakewa har in ana so a ɗore zai ci gaba in har akwai irin wannan halaye da ɗabi'u ana samu tsakanin ma'aurata? Wane kira kike ganin za ki yi wa makallata da kuma al'umma kan su tir su bijire da irin wannan ɗabi'a?
Eh to gaskiya abin da zan ce, zargi ma a addinin musulunci ma an ce ba kyau, in ma da zargi a aure ma babu aure ko?
Ba kyau. Ƙwarai da gaske.
To abin da zan ba su shawara shine dai a daina, in dai za a yi zaman auren da gaske to a daina, a cire zargin.
Me kike ganin yana janyowa a zamantakewar mutane yake kawo zargi a tsakani? Wane irin abubuwa ne suke janyo in za ki iya lissafo mana?
Abubuwan da suke kawo zargi? To abubuwan da suke kawo zargi bai wuce irin watakila kina ɗaukan wayan mijinki ba kina bincike, watakila wata rana ki ga wani abu ɗaya to ki zo ki dinga zargin mijinki. To shine dai abubuwan da suke kawo.
Wasu suna ganin cewa in an ce kayan mijinsu komai kafatanin komai nasu ne, yanda take tasa shi ma wai komai nasa, ba abun ɓoyewa ko kuma wani abu, tana da damar ta ɗauki waya, tana da damar ta sa hannu a aljihunsa, tana da damar ta san nawa ne akawun ɗinsa, tana da damar duk dai waɗannan abubuwan. Kina ganin me isa ku mata kuke da irin wannan son wannan abu? Me dalili dangane da haka?
Eh gaskiya to ba abu ba ne mai kyau in dai kina so ki zauna lafiya, kin riga da kin yi auren kina so kuma ki zauna lafiya.
Eh,
To kawai ki daina wannan binciken saboda baya haifar da ɗa mai ido.
gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya, saboda in dai kana wannan binciken to dole wata rana sai ka ga wani abun da zai lalata zaman ku. To kawai in zama za ka yi kar ka yi wannan binciken.
Suna cin nasara ne in sun yi ko ba sa ci, ko janyewa suke abu ya zama masu ɓacin rai da baƙin ciki da damuwa, me yake faruwa ne?
Abun zai zama ɓacin rai da damuwa saboda me amfanin ka zo kuna zaune lafiya da mijinka ka ɗau waya ka ga wani abu ya zo ya ɓata maka rai ya dame ka.
A cikin shirin akwai fitowa da aka yi daban-daban kala-kala wadda ta ɗau hankali ga 'yan kallo, jama'a da yawa sun gani. Wace shiri ne ko kuma fitowa ce tafi burge ki?
Eh, fitowar da muka yi akwai lokacin akan kishi, kishin da nake zarginsa da shi, zargi ne ma ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Eh, lokacin da yana zuwa da abokanansa ya sa in yi mai abinci sai sun zo sun zauna su buɗe abincin su ga kuɗin da ya ban na cefane a ciki.
Yi wannan sin ɗin ne ya fi burge ki?
Eh, sin ɗin ya burge ni sosai gaskiya.
Wanne ne kuma ya baki wahala wajen gabatarwa?
Eh, wanda ya ban wahala, akwai lokacin da nake ɗaukan wayan sai na bacci, nake ganin test ɗin da budurwarsa ta mai. Na yi kuka sosai. To abin da ya ɗan ban wahala dai kafin in.
Kina ganin saƙon da kuke so ku aika a cikin shirin zai yi tasiri ga 'yan kallon na waje, musamman 'yan mata masu shirin yin aure da kuma waɗanda suke gidajen mazajensu suke zama auren suke da irin waɗannan ɗabi'un? Kina san yadda aka yi shirya labarin da kuma yadda abin ya ƙare aka gane ba daidai ba zai zame musu darasi su fahimta?
Eh, gaskiya zai iya zame musu darasi, saboda a fim ɗin zaka ga duk kishin da ake nunawa a fim ɗin, to kuma daga ƙarshe ma zargi ake, ba ma da gaske ba ne. To kuma kaga zai iya faruwa ko a gasken ka zo kana ta zargi, kana ta zargi, daga baya kuma ya zama na ba gaskiya ba ne.
Ba da gaske ba ne.
To kaga ka haddasa fitintunu baya kuma abin ya zama na ba haka yake ba.
Masha Allahu. To shirin dai akwai ɗan tambayoyi da za mu karɓa biyu zuwa uku daga gurin waɗanda muke ɗauke da su. Ga wani bawan Allah nan na can sama, yauwa, bismillah.
Dama tun kafin ku yi aure kina zargin mijinki ne ko sai da kuka yi aure kika fara zargin sa?
Ba na zargin sa gaskiya kafin in aure shi.
Gaskiya ne.
To bismillah, ga wata, wannan ta farko, bismillah.
Lokacin da kike tsaka da kishin mijinki sai ya zo maki da magana aure, yaya za ki ji?
Eh, dole zan ji ba daɗi, saboda ba a yi maganan za a yi aure ba ma ka ji kishi, ina ga ka ji maganan za a yi auren.
To sai tambaya ta ƙarshe, hannayen dai sun yawa, to bari in sake koma nan ƙuryar, yauwa, bismillah.
Aure da zargi babu kyau, amma ya aka kika bari hakan yayi tasiri a tsakaninku?
Eh to, kishi daidai namu na mata, dole ba yadda ka iya, ka san babu kyau amma kana yi, sai dai Allah ya yafe mana.
To amma an ce ana sassauta kuma ana bari, ana barin halak dan kunya fa. Eh? Bai kamata a duk abin da zai kawo tashin hankali da waye ku ci gaba da yi ba.
Haka ne.
Wannan ba dabara ba ce kuma ba hanya ce ta neman mafita ba. Amma fa ni ma shawara nake ba ku. Tunda dai mazan su ma suna da nasu na daban, ko ba haka ba? To ina ganin haka za mu ɗan tsaya da tambayoyin, kuma nan za mu kawo ƙarshen tattaunawar tamu insha Allah. Muna fatan idan wani shiri ya zo na gaba a cikin jerin fina-finan da suke zuwa a taskar Kannywood inda ke za mu sake gayyata da yardar Allah.
To masha Allah.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da jarumanmu Nafisatu. Mu je zuwa gurin Amina domin mu ga mai shirin ta yake ɗauke da shi a wannan mako.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce take kusa.
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne na karya muku ɗan kwali. Muna godiya daga nan taskar Kannywood. Yanzu za mu kalli trailer fim ɗin da za mu kalla a mako mai zuwa.
Wai sai da aka zo fa za a tashi, wai sai manajan mu ya kawo mana wani aiki, ya ce da Allah mu taimaka a yanki.
Kamata ya dama komai a gama a ofis a ƙare shi. In aka zo gida kuma mai gida kuma sai ya zama in charge, ba shi haƙƙinsa.
Ya aka yi yanzu baki wa Husna wanka ba? Gashi yanzu har ƙarfe 7:30.
Dole ne ki samar wa Husna lokaci. Dole ki dake kula da ita. Ko ba ki ga ta canja ba?
Yaushe na samu lokacin da zan dawo gida in zauna da Husna in ce za mu yi wani hira ko wani abu?
Ba idan magana school fees ya ina riga na turo an biya. Please, akwai abin da nake mai muhimmanci. Sagir zai zo final.
Dan Allah malam, ayi haƙuri yarinyar nan ta shiga aji. Abbanta ya tafi aiki, mamanta ita ma ta tafi wurin aiki. A ce ne ta yawo da ita babur, kaga ai ba zai yiwu.
Hello, class.
Hi.
Who can give me a sentence with the word "my"?
My book.
My book! Clap for him! Yau ma homework ɗin baki sake yi ba? Mai isa baki bi sauran yaran kun je break ba?
Anti, dan Allah kar ki gaya.
Shin menene ainihin abin da ke so ki faɗa?
Don Allah ki mana bayanin abin da ya faru da Husna.
Allah ya isa mu. Ko yaro ne da ke ta?
Duka ne sa kuka zo asibiti? Kenan ba dan asibiti muka zo ba za ku zo kenan ba, ba za ku amsa kirana ba.
Kar a manta a bibiye mu har ila yau a shafukanmu na YouTube, wato Abnur Entertainment. Akwai Instagram, akwai TikTok, akwai Facebook, akwai kuma X wanda aka fi sani da Twitter. Ku ci gaba da kallon Taskar Kannywood.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo.
Amina, duk abin da aka ce za a zama da zargi, kai aboki da aboki ma a ce akwai wani abu da ake ganin kamar labule ya shiga tsakani kuma ba a fito an faɗa ba, yana ba da matsala balle a harkar aure.
Na'am. Kai.
Ka san irin wannan abun ko? Once kuma aka fara samun wannan zargin ko da kaɗan ne, to gaba ɗaya ya ma dagula zamantakewa.
To ai da yake shedan yana shiga ya zauna, gaskiyar ma in ta fito ka nuna ta, duk abin da kai ba daidai ba ne gani ake cewa wancan ɓangaren ne.
Haka ne, yanzu in tambaye ka, yarda da ni?
A'a. To
Eh to, a matsayina ne wai na 'yar uwarka da kuma abokiyar aikinka, kana zargina ko kila ina
a'a, ni na amince da ke, na yarda da ke 100%.
Masha Allah, na ji daɗin wannan maganar, na karya maka ɗan kwali.
Ina godiya matuƙa. Masu kallo, haka muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A lura da darasin da wannan shiri yake ɗauke da shi, zargi babu daɗi musamman a harkar auratayya, kuma la tajassusu.
Haka.
A zurfafa bincike saboda ba a san me za a binciko ba.
Ƙwarai.
Idan dai akwai wani abu da ya shige duhu, maslaha ake buƙata, a zauna a tattauna juna, a samu fahimtar juna, saɓanin abin da zai kawo rugujewar aure. Amina, me ake da shi a mako na gaba?
Tabbas. Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, to maza ku garzaya shafinmu na YouTube wato Abnur Entertainment da kuma sauran shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wanda aka fi sani da Twitter.
Haka zalika za mu ci gaba da ba da amsoshin tambayoyinku matsawar kun ziyarci waɗannan shafuka na sada zumunta domin aikawa da su kai tsaye. Kar ku manta, wannan shiri yana da sahalewar kamfanin Abnur Entertainment da haɗin gwiwar Kannywood Movie Hub da kuma Unity Black Coffee. A madadin dukkanin ma'aikata da sauran 'yan kallo na gida da na waje da muke tare da su, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allah.
Da murmushi masu kallo dama ce take kusa.
Wanga taska ta shirya shiri ƙwarai ta ba